Fa wani ya fito yana yaba wa Ɗan Bello akan abin da ya yi wa malaman Najeriya. Hassan Makeup ya yi kace-kace da Minal Ahmad. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa wani ya fito yana yaba wa Ɗan Bello akan abin da ya yi wa malaman Najeriya. Inda da fari dai mutanen da suke ta zagin Ɗan Bello abin da ya yi wa Malam Sheikh Balalau. Da fari dai ya fara da cewa mutanen da suke cewa Ɗan Bello bai kamata ba da ya ɓallo wannan babban sirri, da ya rufe shi tsakanin su su biyu, ba sai ya kawo shi social media ba. Inda akan wannan ne dai wani masoyinsa ya fito yake yaba wa Ɗan Bello akan abin da ya yi. Saboda 'yan Najeriya su farka su san cewar fa ana cutansu ta hanyar malamai. Inda ya ƙara goya wa Ɗan Bello baya da fa ya ci gaba da abin da yake yi, abu ne mai kyau. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wato al'umman mu ko muddin zaka zo ka taɓa abin da suke so, to su za su zo su kare wannan abin at all cost. Yanzu ku duba wani yanda 'yan kamfanin Izala suke ba suke kare murade da martaba na malamansu. Zagi ta ko ina, cin mutunci, rashin mutunci, tsinuwa, alkanut, ana tsinewa Dan Bello, ana la'anta shi saboda kawai an taɓa wani ordinary mutum wanda zai iya daidai, zai iya ba daidai ba. To yanda kuke ji kuka firgita saboda an taɓa shugaban kamfanin Izala, domin ma haka muke firgita, muke tashi hankali, muke ɗima wuce a lokacin da kuka taɓa janibi na mutuncin manzo Allah sallama, kuka taɓa janibi na iyayen manzon Allah. Yanzu ku wani fa aka taɓa ordinary mutum aka taɓa, hankalin ku ya tashi, gani kuke kawai ma'asumi ne shi, ba zai iya daidai ba. Dan Bello ya taɓa zuwa kwanan ba yake cewa za a yi Quran Festival. A ƙarshe shugabannin Izala babu wanda bai fito ya maɗa magana a kai ba, tunda kan Kabiru Gombe, sakataren kamfanin Izala, da Bala Lau, shugaban kamfanin Izala, dukkaninsu babu wanda bai zo ya ce ya faɗi san abin da ya ga dama ba domin ya kare wannan. Yanzu Dan Bello ya ƙara ɗauko wani abin. Abin da ya kamata shine ku yi tambayan nan, ba kowa ya tura ƙalubalen nan ba, shi Bala Lau fa ya tura ba. Bala Lau, kana da account kaza, dokar ƙasa da dokar Allah bata hana Bala Lau ya buɗe account guda 1000 ba in ya ga dama. Yanzu ni Aminu ina da account akalla ba ƙasar aka kusan akalla zai kai 22, akalla account ɗina zai kai 22. Doka ta hana ne. Sannan shi Bala Lau na farko shi ba civil servant ba ne ba and ba public figure ba ne ba. Meanwhile cewa dokar ƙasa ta bashi damar ya karɓi kwangila. To amma idan ka karɓi kwangila, me ya kamata a yi? Sai ya yi aikin da ya kamata a yi. Shikenan, simple as ABCD. Amma duk kun zo sai haushi kuke, zagi, cin mutunci, la'anta, kuma ba abin da Allah zai dan Bello, domin Qur'ani ya faɗa mana wa idda wal insanu bi sharri da aw bil khair wa kana al insanu ajula. Wannan addu'ar da ake wa Dan Bello ba abin da za ta yi masa, abin da za a yi masa, domin tsinuwa ce da zagi da maganganu suka fito daga mutanen banza, ba abin da za ta yi mashi. Da wannan tsinuwa da tsinuwar Kannywood duk ɗaya take. Bari in gaya muku wani abu. Daman mutane su ba in Izala raddi bai musu kaɗan, bai musu yawa. Isu isu ba malaman su ba na farko ba tarbiyya suke koyarwa ba. Dan duk wanda ce maka dan Izala na koyar tarbiyya, ya just wasting your time. Tun daga zamanin sahabbai ya zo kan tabi'a, ya zo kan tabi'i tabi'i ne, ya zo kan malaman mazhaba, wallahi babu wani mutum ɗaya da tafi a manhaji da ake na Izala irin yanzu. Ka duba irin tumasanci da zage-zage da aka dinga tsakanin Kabiru Gombe da Yahaya Jingir. Irin wallahi ko a Kannywood ba a zage-zagen nan, cin mutunci da zagi da kazafi. Wai waɗannan wallahi tun daga zamanin annabawa har zamanin su Imam Malik har abin da ya kasa kasa, wallahi babu wanda ya tafi da irin wannan usulubi da inda suke yi. Duk girman ka da darajar kai, ɗalibin ilimi a Izala zai kafe kai dura maka a shari'a. Ba mu ce da suke ba, wallahi akwai malamai na kirki na Allah a cikin su. Akwai irin su Bashir Aliyu nan Alfurkan na Kano, akwai su Professor Mansur Isa Yelwa Dan Bauchi, akwai su Professor Mansur Sakkwato, akwai su wannan Professor nan dan Birnin Kudu, akwai su masu hankali da yawa irin su Dr. Jamil Kamis dan Zariyan nan, su Shehu Zaria, akwai su Disina, su Almanar, wallahi mutanen kirki. Amma wallahi rago duk yan tafka tafka ne, na rantsi da Allah da su da Garba Kore duk ɗaya suke. Ba wata tarbiyya da suke koyarwa. Ka je ka ji zage-zagen da suka dinga yi. Wato ka gane sun yan Izala ko da su da yan Kannywood ba su da wani bambanci. Lokacin zaɓe wannan ya PDP, wannan ya APC, in ka taɓa wane, wane taɓa ka, zagi. Ka rasa a ina suka koyi wannan. Wallahi manzo Allah ka faɗa mashi wa qulu linnasi husna. Wallahi inda Izala yanzu ce suka tadda zamanin arna, zamanin arnan da ba mutum ɗaya da zai musulunta. Musulmi dan uwansa ma malamin sa fa usulubi ɗaya, manhaji ɗaya suke. Amma in kaga suna raddi, suna zagi, suna cin mutunci, abin zai baka mamaki. Da su muke yawo a Abuja ba, office office, suna nema muna nema, mu 'yan siyasa muna neman kwangila, muna neman approval, su ma suna nema.
Shi yasa ka gane, ni na rasa wani irin addini muke ciki. Kamfanin Izala neman kwangila, neman kuɗi, abubuwa da yawa. Idan ka je kamfanin Tijjaniya, su ma haka. Idan ka je kamfanin Kadiriya, su ma haka. Kamfani ɗaya ne baka ganin suna wurin 'yan siyasa. Ko taron malamai za a ba za a gansu a ciki ba. Ko taro za a kira taron a ƙasa, su ne 'yan Shi'a. Duk ɗaya suke, sun mai da masallatansu neman kuɗi. Babu wani amshakin malami a arewacin Najeriya wanda baka ganin shi da 'yan siyasa. Ku je ku duba zamanin su Imam Malik, sarki ne ya kira shi ya ce ba zai je ba, ilimi baya bin mai sarauta, sai dai mai sarauta ya zo bi mai ilimi. Wallahi ciyaman ɗin unguwarku yanzu nan zai tattara dukkanin waɗannan malaman kamfanonuwan, dan kamfani ce, sun mai da addini neman kuɗi. Wannan ba kalaman Yahaya Jingir bane ba?
Bala Lau, ka tuba, ku daina damfarar mutane, ku daina zuwa ofisoshin gwamnati kuna musu ƙarya. Kuma ina roƙawa Bala Lau Allah, ina roƙawa Kabiru Gombe Allah, ba ma tare da Bala Lau.
Ba kalamansa bane? Ya kai shi ƙara kotu ba. To haka suke. Ni ba ɗaya daga cikin waɗannan jigajigan shugabannin kamfanonin da mu da su mun haɗa a gidan, a ofis ɗin wani gwamna a Maitama. Wallahi haka ya aje mu a wajen da kasan ƴan fansho. Ƙarshe ma su gajiya suka tafi. Da yake mu 'yan siyasa ne mun san yara haka, mutum suka zo yi. Ka je ka zauna a masallacin ka, wa annal masajid lillah, kai wa'azi, ka faɗa banda ka faɗi, ka je kai sana'a ka gani. Shi yasa kake ganin mun riga mun koma baya wanwar. Yan neman trending kawai, su kuma suna fitowa suna ta haushi, suna kar suna haushi. Si Dan Bello abin da ya faɗi idan gaskiya ne, malam ya zo ya kare kanshi. Amma ba wanda zai zo ya zo yana ta wani eye service, yana wani bambadanci, ka zagi wani, ka zagi wani. Shi wanda aka tura mai kalubalen bashi da baki ko kurma ne? Me yasa lokacin da aka yi musu na Quran Festival zo ya magana? Yanzu ba yana bashi da kyamara ne?
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Hassan Makeup ya yi kace-kace da Minal Ahmad bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Hassan Makeup, ya fito ya yi kace-kace da wannan shahararriyar 'yar Kano ɗin nan, wato Minal Ahmad. Inda ya fara da cewa Minal Ahmad tana biye wa 'yan comment section, kuma 'yan comment section ba wani abin suke bata ba sai kushe ta ma da suke yi, suna ce mata mai katon hanci. Inda ya bata wata babbar shawara, inda ya ce mata a gaskiya ta daina kula 'yan comment section ɗin nan saboda ba su da hankali. Sannan ya ƙara da cewa su fa 'yan fim suna da jini, suna da ido, suna da komai, don haka a daina kushe su, domin kuwa suna da jini, su ma suna da ido kamar mu. Masu sauraron mu, zan dai suka ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gare idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode.
Ke ta ki ba mutane guri, Minal Amal, mi ke ta ki ba mutane guri, ina ke ina su dan me yasa zaki yi musu magana? Ai albishirin inda yan komantar in kika ce zaki biya su, to billahi la ilaha illa zaki kawo da hawan jini har ki bi da musu bartare. Ni ke cika ban haushi. Jama'a, yan fin mutane ne, yan fin mutane ne, kuma su ma suna da jini, suna da kashi, suna da tsoka. Me yasa kuke yi musu irin wani abu tsakani da Allah? Na baiwa Allah wannan ta wuto ta yi magana akan mutanen da kuna kallo, mutanen da ake kashewa, ake ɗauko su a kura ana sa su a cikin wuta. A shi ta wuto ta magana, mutane su mata ba a kuke cewa ƙwallo hancin ta Allah ya yi mata hancin wa. To daga hannu ki ma Allah godiya, saboda ana zanen masu aji, ana zanen masu aji, ana zanen masu aji, aka zana mutum biyar, ke aka zana mutum ɗaya, biyu, uku, ke wallahi na uku caji sunan ki na ko daga hannu ki ma Allah godiya. Ina ki ina yan komantar haki tsaki na wani me da masa martani. Wallahi kin bani mamaki. Na gani wasu ke a komantar in Rahama ake cewa wannan kanwata ta wagga da ta yi bidiyo, ake cewa Wasila da ta yi bidiyo, ake cewa kan Rahama ne ta sa. Billahi lazi Rahama ta yi ƙarshen da za ta sa kaya ta bakan ta sa si sallah. Rahama ko komantar ba ta duba.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanunsu. Kun ji cewa wani ya fito ya yaba wa Ɗan Bello akan abin da ya wa malaman Najeriya bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke ta trending na wani shahararren ɗan TikTok, inda ya fito yake yaba wa Ɗan Bello akan abin da ya wa malaman Najeriya, inda da fari dai ya fara yaba wa Ɗan Bello akan abin da ya yi, sannan ya ƙara jinjina masa, ya ƙara ƙarfafa masa gwiwa da ya ci gaba, wannan aiki ne mai kyau. Sannan ya ƙara yi wa mutanen da suke kushe Ɗan Bello da dan Allah su daina, wannan aikin da yake yi fa aiki ne mai kyau, domin kuwa ana cutar 'yan Najeriya, ana ba malamai kuɗi domin su gina makarantu, kuma ba ginawa suke yi ba. Sannan kun ji cewa Hassan Makeup ya yi kace-kace da Minal Ahmad bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Hassan, ya fito ya yi kace-kace da Minal Ahmad. Inda da fari da ya ce Minal Ahmad ta daina biyo wa 'yan comment section, domin kuwa za su fara haukata ta. Sannan ya ƙara jan hankalinta da dan Allah ta daina kula 'yan comment section ɗin nan. Sannan ya ƙara da cewa su fa 'yan fim mutane ne kamar mu, dan Allah a daina kushe su. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.